Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ko sulhun da Pantami ya yi wa El Rufa'i da Uba Sani zai ɗaure. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. 'Yan Najeriya na ci gaba da tafka muhawara musamman a shafukan sada zumunta game da sulhu da fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ali Isa Pantami ya yi wa El Rufa'i da Uba Sani. Lamarin ya ɗauki hankalin mutane da dama, musamman wadda ke bibiyar abubuwa da suka shiga tsakanin tsohon gwamnan da kuma gwamnan jihar na yanzu. Mutanen biyun sun jima ba su ga maciji da juna sakamakon rashin jituwa da ta shiga tsakanin su jim kaɗan bayan saukar El Rufa'i daga mulkin jihar Kaduna. Malamin ya yi musu sulhu ne a lokacin jana'izar mahaifiyar El Rufa'i, Hajiya Umma, ranar Lahadi a Abuja. Jana'izar ta samu halartar fitattun 'yan siyasar Najeriya, ciki har da waɗanda ke takun saka da tsohon gwamnan. Hajiya Umma ta rasu ne a ranar Juma'a bayan fama da jinya a birnin Kahira da ke ƙasar Masar. Dattijuwar ta rasu ne a daidai lokacin da El Rufa'i ke tsare a hannun hukumar ICPC mai yaki da almundahanan kuɗaɗe. Wannan abun ya kara ɗaukar hankalin 'yan ƙasa da dama, sai dai hukumar ta sake shi jim kaɗan bayan bullar labarin rasuwar mahaifiyar tasa. Kasancewar mutane biyun sun jima da samun rashin jituwa tsakanin su, Sheikh Pantami ya yi amfani da damar a wurin jana'izar wajen yi musu sulhu a bainar jama'a. Jim kaɗan bayan binne gawar a makabarta, bayan mutane sun fara gaisawa, sai malamin ya fara yin nasiha ga mahalartan jana'izar, wadda daga baya ta rikide ta koma sulhu tsakanin El Rufa'i da Uba Sani, wadda ke tsaye kusa da juna, shi kuwa malamin yana tsakiyar su. Ya fara da batun haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, yana mai cewa ya kamata musulmai su ringa ganin alherin juna. Tun bayan yin wannan sulhu, mutane suka ringa tafka muhawara kan sulhun ko zai ɗaure, ganin yanayi da lokacin da kuma wurin da aka yi shi. Dr. Kabir Lawal Ɗanladi Lawanti, malami a sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce baya ganin wannan sulhu zai ɗore saboda a cewarsa wannan ba sulhu ba ne. Ya da cewa ba wannan wuri ya kamata a taso da maganar sulhu ba, kasancewar El Rufa'i na cikin yanayin alhinin rashin mahaifiyarsa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.